أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yinin Ramadana na 21 na wannan shekara ta hijiriyar 1445, wanda ta yi daidai da ɗaya ko 31? 31 yau ga watan uku na shekarar miladiya 2024. A muna nan dai a karatunmu cikin Suratul Anbiya, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 68. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na'am, alhamdulillah, a jiya mun ji muhawara da ta gudana tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da waɗannan gungun mutane na zamaninsa masu bauta wa gumaka. A yayin da muhawara dai ta ƙare cewa sun gano lalle waɗannan gumakan nasu da suke da'awar su ne alloli, ba sa dai amfanan kansu balle su amfanar da masu bautata musu. Ba sa cutarwa ga wanda ya bijire musu ya ƙi bauta musu, sannan ba sa amfanarwa ga wanda ya liƙe musu ya manne musu yana bauta musu. Saboda haka ba su da amfanin ko sisi. Da suka fahimci haka dai Annabi Ibrahim ya ƙure su, ƙalu sai suka tada hargitsi da hayaniya suka ce harriƙuhu, a kamo Ibrahim kawai a ƙona shi kawai. A rura wuta, a haɗa wuta, a banka shi a ciki, a ƙona shi ya mutu ƙurmus ya ƙone. Wansuru alihatakum, ku tashi tsaye wajen taimakawa allolinku, ku kare allolinku, ku taimaka wa allolinku daga dukkan wani wanda zai musu ta'addanci. In kuntum fa'ilina, har in za ku iya aikata hakan, to wannan ita ce hanya guda ɗaya, ita ce mafita kawai. Kun ga an ƙure ka, babu hujja, hujja ta ƙare, ai sai ka miƙa kai kuma kawai. Ka san lallai abokin muhawaranka ya fi ka gaskiya, amma kuma sai aka ce a kashe shi, a bige shi, a ƙona shi, wanda wannan babu adalci a ciki.
Yawa, ko da ba za ka miƙa wuya ba, sai ka ce masa tafi kawai, zan yi tunani, kawai an rabu kenan. To amma me na kisa? Bai zo da makami ba, bai zo da faɗa ba, bai zo da dambe ba, bai zo da abin nan, kun fahimci haka. To amma kun san mai hikima da basira da mai tunani zai gano lalle lalle tun da gumakan nan ba su da amfani, to Annabi Ibrahim ne ya yi ɗin. Tunda daga maganganun shi za su gane uffin lakuma, to Allah wadaranku da abin da kuke bautawa ɗin nan. Kun san ba sa magana. To yayin da suke ta shirye-shiryensu na ƙona Annabi Ibrahim, shi kuma ya yi ta addu'o'i, ya yi ta addu'o'i, ya yi ta addu'o'i, har lokacin da aka haɗa wutan, aka ɗauko Annabi Ibrahim, aka yi majaujawa da shi, aka jefa shi ya faɗa can cikin wutan. A lokacin ne ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya yi wannan addu'ar, ya ce hasbunallahu ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isan mun kuma madalla da abin dogara na. Domin a lokacin a waɗansu hadisai an nuna ko a tarihi mala'ikun duwatsu sun zo su taimaka wa Annabi Ibrahim a su tseratar da shi daga lokacin da aka killa shi aka jefar da shi, kafin ya je ya shiga wutan, ya fada cikin wutan, mala'ika ya zo taimaka masa. Me yake so a masa? Ya ce a'a, Allahn da aka jefa ni domin shi a cikin wutan yana gani na, kuma shi kaɗai nike neman taimakonsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan haka sai nan take ƙulna, sai muka ce, in ji Allah wa ita wutar, tunda baiwa ce ta Allah ita ma wutar. Allah ce muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki kasance sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahima, ga Ibrahima kawai. Ita wannan wutan da aka hura aka jefa Annabi Ibrahim, ita ce aka ba wa umarni cewa ta kasance mai sanyi. To kun san wuta yadda take da zafi. To da aka ce mai sanyi kawai, da an tsaya a nan, to sanyin masai ya zamanto mai tsanani, akasin yadda wutan yake da tsananin zafi, sai shi ma sanyi ya zamanto mai tsananin zafi. To amma sai aka rage kaifin sanyin, aka ce wasalaman, sai aka ƙara wannan kalman, sanyi ba mai cutarwa ba, mai aminci, mai aminci. To sai aka rage kaifin sanyin, aka rage shi. Sannan ba kowa ba ne aka ce wutan ta yi ma haka, a'a, ala Ibrahima kawai. Ita wutan an ba ta umarni ne kawai, wannan amincin da sanyin ga Ibrahim kawai. An yi restricting ɗinta ga wa Annabi Ibrahim, ba ga kowa ba. Ina fata an gane ko? To haka Annabi Ibrahim ya fada cikin wannan wutan, amma ta zamanto masa sanyi da aminci. Sai gashi yana walwala a cikin wutan, yana zaune, yana kwance ne, yana zaune ne, yana ta harkan shi dai, wuta ga ta nan babu komai. Can suka leƙa su gaya ya ƙone, ya babbake ƙurmus, sai suka ga Annabi Ibrahim ƙalau a cikin wutan yana harkan shi. A'a, ya ne, ya ne, ya ne, ya ne? Suka gayyato juna, suka ga Annabi Ibrahim ƙalau. To wannan anya wuta ce kuwa muka hura? Anya kuwa me ya faru, me ya faru? Sai suka kamo nasu ɗaya daga cikin nasu su jefa shi, shi ma su gwada su ga ko shi ma anya zai zauna lafiya. Ita wuta ta san dai Ibrahim aka ce, to duk wani wanda ba Annabi Ibrahim ba babbaka shi za ta yi. To sai suka jefa nasu su ga shi ma zai yi walwala a ciki, sai suka ga ya ƙone ƙurmus. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sai suka yi nufin makirci ga namu annabinmu Ibrahim, sai faja'alnahum humul akhsarina, muka sanya su suka yi asaran nasu. Mu namu ya kuɓuta lami lafiya, su suka yi asaran nasu. Makircinsu sai ya koma kansu, sharrinsu da kutungwilarsu sai ta koma kan nasu, namu kuma ya kuɓuta ƙalau, gashi nan in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko?
Wa najjaynahu, wannan addu'ar tana da muhimmanci yayin musiba ko bala'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tana da tasiri ƙwarai da gaske lokacin da wani bala'i ya tunkari mutum, ko mutum ya tunkari wani bala'i kamar yaƙi ko wani abu da mutum yake tunkara za a je a kafsa, ko wani abu ne da ya tunkaro mutum akasin haka. To wannan addu'ar tana da tasiri ƙwarai da gaske. Lokacin da munafukai suka zo suka gaya wa mumunai a Madina cewa ga kafuran Makka sun yi dandazo, sun yi taron dangi, sun gayyato ƙabilu daban-daban daban-daban, sun yi tanadi na dawakai, na makamai na ban mamaki, za su zo Madina su gama da ita. Allazina qala lahumun nasu, su ne munafukai, innan nasa, lallai mushrikai fa, kafirai fa, qad jama'u lakum, sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku tsorace su, fazadahum imanan. Wannan wato tsoratarwa da ake so a musu da lagwanta su da sanya musu tsoro da ake so, sai ya ƙara musu wani irin ƙarfi, kai ka ce alluran soja aka musu. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isan mana kuma madalla da wanda muka dogara da shi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Sai suka kawai kama hanya da ƙarfin gwiwa suka fita, babu wani abin da ya same su, ko ƙwarza ne bai same su a wannan yaƙin ba. Allah ce inna ma zalikumu shaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dama shaiɗan ne ya zo yana tsoratar da masoyansa a cikin ku. Munafukai su ne masoyan shaiɗan. To fala takhafuhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron kafirai ko kuma shaiɗan. Wa khafuni, ni Allah ya dace ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, in ku mumunai ne na gaske. Ina fata an gane ko? To haka dai wannan addu'ar, alhamdulillah, ta yi wa Annabi Ibrahim tasiri da izinin Allah, tasiri da izinin Allah. Ga yanda aka jefar da shi cikin wuta ya zamanto kalau, babu abin da ya same shi. Wannan haka Allah in ya tashi tseratar da bayinsa da mumunai, to za ka ga Allah yana tseratar da su ta hanyoyi na mu'ujiza kala-kala. Kwanaki muka karanta waɗansu bayan Allah da Annabi Musa, iso kuma ruwa suka shiga, shi kuma ruwan bai musu tasiri ba, bai halakar da su ba, suka fita lami lafiya. Waɗansu suka shiga ruwan, Fir'auna da jama'arsa, ruwan ya zamanto ajalinsu. Wannan kuma wuta ce Allah ya ɗauke sanyin zafin gaba ɗaya, ya mai da zafin sanyi mai aminci. Na Allah ya kuɓuta ya shiga wutan, su kuma nasu bayan ya fita ya shiga ta gama da shi. To haka Allah, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah yake tseratar da mumunai da waɗanda suka yi imani. Alkawari ne na Allah subhanahu ta'ala, wa kana wa'adan alaina haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce wani haƙƙi ne a kaina, in ji Allah, da na ɗaukan wa kaina alkawari na kare mumunai da tseratar da su. Wa man yattaqillaha, dama Allah ya ce yayi sharaɗi, duk wanda yake tsoron Allah ya ja'al lahu makhrajan, ko zai sanya mai mafita a duk wani rintsin da ya shiga wanda ake gani ba mafita, to shi Allah zai sanya masa mafita. Waɗansu malaman tafsiri suka ce wallahi wannan ayar, yanda Allah ya alƙawari wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ɗin nan, ko da sama da ƙasa za su haɗe su nane, sai Allah ya sanya wa musulmi mafita mai tsoronsa, sai ya sanya mai mafita daga wannan. Allah Ubangiji ya kare mu. To abin da ake so musulmi kullum ya riƙa dogaro da Allah, ya riƙa dogaro da Allah, yana jin tsoron Allah a lokacin da yake zaune lafiya babu wata musiba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka riƙa riƙe Allah, kana tuna Allah, kana bauta masa a lokacin da kake cikin walwala, cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ka saba bauta wa Allah a lokacin kana tsoronsa. Lokacin da tsanani da bala'i da kunci da musiba ya zo, shi kuma Allah a lokacin shi ma sai ya san da kai, saboda ka san da shi a lokacin da ake zaman lafiya da lokacin da ake walwala, da lokacin da ake walwala. Ina fata an gane ko? Mu duba lokacin da ya tseratar da Annabi Yunus daga abin nan, daga Daga kifi baya ce subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ya ce fa nabadnahu bil wara bil ara, ya ce walaula an kana minal musabbihina la labitha fi batnihi ila yaumi. Da ba don ya kasance ba can shi Annabi Yunus minal musabbihina, dama yana cikin masu tsarkake Allah kafin wannan bala'in ya same shi. Wancan ayyukan shi, previous ayyukan shi na tsoron Allah da tsarkake Allah, su ɗin Allah ya gani. Laula an kana minal musabbihina, da ba dan ya kasance cikin masu ambaton Allah da tsarkake Allah da tsoron Allah a can baya ba, wancan Allah ya kalla, to lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'athun, da ya zauna cikin kifin har ranan da za a yi tashin kiyama. Ai Fir'auna shi ma yayi tasbihin lokacin da ya zo mutuwa. Ai ya ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Ya faɗi la ilaha illa, ya ce ya miƙa wuya. Sai dai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Da can ayyukan ɓarna yake yi, sai yau da ya ga kuma bala'i ya ce ya koma ma Allah. To Allah yana la'akari da yanda da kake kafin bala'in ya sauka, shine Allah yake kallo ya taimaka maka. Da Fir'auna kafin bala'in maɓarnaci ne, nahu kana minal mufsidin, maɓarnaci ne. Shi yasa da bala'i ya zo ba abin da za a duba a lokaci. Amma wancan kana minal musabbihina, ya kasance cikin masu tsarkake Allah a rayuwarsa ta yau da gobe. Shi yasa da bala'i ya zo Allah ya kalli wancan kamar yadda ya kalli ashabul ghari, waɗannan mutane uku ɗin nan da awahumul mabitu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kissanta mana su lokacin da suka shiga wani bala'i da suke tafiya, hadari ya taso, dare ya musu, suka zo wani kogo za su kwana a ciki, sai dutse ya gangaro ya nane kogon gaba ɗaya, wanda babu wani abin da suke jira sai mutuwa. Me suka yi? Ba ai ba a lokacin ba ne suka yi ayyukan da za su fidda su ɗin. A'a, kowa ya tuna abin da ya yi a da lokacin kafin musibar ta zo ta same shi. Wannan ya tuna irin biyayya da yi wa iyayensa, biyayya da yi ma iyayensa, ya roƙi Allah, ya tawassuli da wancan aikin, Allah ya kawo mafita. Wani ya yi tawassuli da barin zina da alfasha da ya yi niyan yi, ya tsarkake niyya, ba wai wani abu ba ne ya hana shi, tsoron Allah ne ya hana shi, yar baffansa. Allah ya kalli wannan aikin. Ɗayan kuma tawassuli da amana, an ba shi amana ya riƙe amanan wani ma'aikaci masu aikin ƙodago wanda mutane ke renawa a gidaje, ya zo ya ɗan ma aiki ƙarami, ya kakkaɓe fulawa, ya ɗan yanka ma fulawa, ya ɗan wanke mota, ya ma abun nan, kana rena irin waɗannan. Wannan ɗin sai ya zamanto dalilin riƙon amanan 'yan kuɗin wannan ma'aikacin, ya yi investing nasu, ya haɓaka su, ya jujjuya su har suka zamanto dukiya, ya mayar masa, kuma ya yi don Allah ne. To ku duba a lokacin ba su ce mu yi na filfilu yanzu yanzu mu roƙi ba, a'a, abin da suka yi a da shi suka kalla. To saboda haka wai idan ka ce kai kullun cikin saba wa Allah da bijire masa, sai ran da bala'i ya sauka za ka zamanto mumini a wannan lokacin taƙi mai tsoron Allah, shikenan da ƙyar mutum ya fita, da ƙyar mutum ya fita. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Ibrahim alaihi salam daga wannan azabar da kafirai suka shirya masa, muka tseratar da shi, muka kuɓutar da shi. Haka nan ma muka kuɓutar da Annabi Lut, sun yi zamani ɗaya da Annabi Ibrahim, muka kuɓutar da shi ma Annabi Lut lokacin da waɗannan 'yan alfasha suka zo gidan shi za su mai ta'addanci, da waɗannan mala'ikun da suka zo masa ziyara, muka kuɓutar da su ilal ardi, zuwa ga wata ƙasar gaba ɗaya, allati barakna fiha, wanda muka yi mata albarka ita ƙasar, lil'alamina, ga mutane gaba ɗaya. Wato idan society ko community ko inda kake akwai alfasha, akwai ɓarna, ana yawaita ɓarna yanda in uƙubar Allah ta saukan musu za ta haɗa da kai, to ya kamata mutum ya bar wannan area, ya bar wannan area. Shi yasa idan yara suna shaye-shaye ko anguwan nan ana yawan shan wiwi, ka yi ƙoƙari ya daina, ya daina, ya daina. Idan ya daina ɗin, to ka raba shi da anguwan.
Saboda masu ɓarnan suna nan wajen, abin da suke sa ya sha ɗin suna nan wannan wajen. Ba wai ka raba su kawai, ka hana shi, ka mai faɗa, ka zane shi, kuma gobe in ya fita dai yana tare da su ɗin. A'a, shi yasa wanda ya kashe ran nan 99 ko ya cika da na 100n, wani malami haka ya cika da su. To malamin da ya ba da fatawa cewa eh, in ya tuba Allah zai karɓi tubarsa, ya tuba ɗaya ce to ya bar wannan ƙasar, ya bar wannan area, saboda abubuwan da suke sanya shi ya kisan suna nan a inda yake ɗin. So ya fita zuwa wata ƙasa tsaftatacciya wanda ba sa irin aika-aika na kisa ɗin nan. Ina fata an gane. To shi mutanen Annabi Lut suna yawan liwaɗi ne. To bayan Allah ya tseratar da shi, ya ce to ya fita ya bar ƙasan gaba ɗaya. Innahum kanu qauma sau'in fasiqina, mutane ne masu ɓarna, masu alfasha, masu aikata ƙazanta irin ta liwaɗi. Ya koma wata ƙasa da ba sa irin wannan aika-aikan. Koma wata ƙasa da ba sa irin wannan aika-aikan. Sai Allah ya ce to da shi Annabi Lutu da Annabi Ibrahim ɗin sai muka fidda su wannan eriyan gaba ɗaya zuwa ga wata area, wani ƙasa mai albarka wanda muka zaɓan ma bayinmu na gari. Wa wahabna lahu Ishaqa, saboda ƙoƙarin da Annabi Ibrahim ya yi na dangana da Allah, da dogaro da Allah, da tawakkali da Allah, da faɗa da fafatawa da ya yi da gumaka, ya sassare su saboda kishin ana haɗa Allah da wani. Allah ya ce wahabna lahu Ishaqa, sai muka ba shi ɗa Annabi Ishaq a shekarun da ba a haifan ma irinsa ɗa, matar shi ma ba ta haihuwa, amma sai muka ba shi. Kun gani, sakamako Allah ya fara yi wa bawan Allah mutumin kirki sakamako tun a duniya ka riƙa gani kafin a je lahira ka gamu da babban sakamako. Sai muka ba shi ɗa Ishaqa, sunan ɗan ma Ishaq, Allah ne ya sanya mai sunan ma. Wa Yaquba, sannan muka ba shi jika, shi ma Ishaqan muka ba shi ɗa Yaqub, nafilatan, wato wani ƙari sama da abin da Annabi Ibrahim ya nema. Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i da yawa yana neman buƙatu a wajen Allah. Allah ya biya masa wancan buƙatan, sai ya ƙara masa wani ɗan lada haka. Ka san mutum in ka bashi abu kana ɗan ƙara masa lada, sai muka ƙara masa wato baiwa da waɗannan bayin Allah guda biyu. Wa kullan, dukkansu ukun, shi Annabi Ibrahim da ɗansa Ishaqa ɗin da jikansa Yaquba ɗin da tattaɓa kunnensa su Yusuf, dukkansu ja'alna salihina, mun sanya su salihan bayi ne, annabawa, manzanni. Ku duba irin baiwan da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Shi annabi ne, ɗansa Ismaila annabi ne, ɗaya ɗan Ishaqa na ɗaya matan annabi ne, jikan shi Annabi Yaqub annabi ne, tattaɓa kunnensa Yusuf, Annabi Yusuf annabi ne. Ina fata an gane ko? Duka familin Annabi Ibrahim gaba ɗaya, saboda alherin shi da gwagwarmaya da shirka da faɗa da kafurci da tabbatar da tauhidi a doron ƙasa da dogaro da Allah da ya yi, yayin da aka zo kashe shi, ƙona shi, ya ce shi Allah kawai yake buƙatan taimakonsa, sai Allah ya masa irin wannan albarka gaba ɗaya ma malam. ‘Ya'ya ta kowane ɓangare annabawa ne, manzanni. Ina fata an gane, Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan tagomashin. Shi yasa idan muka zo yi wa Annabi salati, kun ga a ta wajen Ismail ma, can wajen jikan shi ta ɓangaren Ismail shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka jikokin manzo, jikokin Annabi Ibrahim ne. Shi yasa muke ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allah ka yi daɗin tsira da aminci ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka yi daɗin tsira da aminci ga Annabi Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim gaba ɗaya. Wa barik ala Muhammadin, ya Allah ka yi albarka ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kama barakta, kamar yadda ka yi albarka wa annabi wa Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ali shine family, iyalai na gidan Annabi Ibrahim. Albarkan da rahaman da duk abin da Allah ya wa Annabi Ibrahim ya sanya dukkan iyalansa da ‘ya'yansa annabawa ne, jika, ɗa, shi uba annabi, Ɗa annabi, jika annabi, tattaɓa kunne annabi. Irin wannan albarka, ya Allah, muna so ka yi wa annabi irinta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yadda ka amintar da shi, ka kare shi daga makircin kafirai, mu ma ka yi rahama ka kare mana annabinmu daga makircin kafirai a duk inda suka taso. To wannan addu'a, salatin manzon Allah shine wanda ya fi daraja da manzon Allah ya ce mu riƙa masa, yayin da sahabai suka ce, "Ya Rasulallahi, mun ji Allah ya umurce mu maka salati, ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ya Rasula, mun san yadda muke maka sallama idan muka gamu da kai, amma salatin da Allah ya umurce mu mu riƙa maka fa ba mu san shi ba." Sai annabi ya ce, "Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala." Wannan salatul Ibrahimiyya shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu su riƙa masa. Ita muke yi a sallah, a ibada mafi daraja da ɗaukaka ba kaman sallah. Ita muke yi, ita muke yi kuma in muka zo yi wa ‘yan uwanmu sallan jana'iza. Kaga ɗan uwanka ya mutu, babanka ya mutu, ya ka ajiye shi zaka mai addu'a, addu'an da annabi ya yadda da ita zaka mai ko wata? Kana son fa ya tsira ne, ya tsira. Lalle idan ka ɗauko wata ka ajiye ta annabi, kai maƙiyin babanka ne, ko kai maƙiyin ɗanka ne, ko matanka, ko kuma ɗanka, ko ɗan uwanka. Ina fata an gane ko? To wannan shine. To irin wannan albarkan Allah ce mu riƙa nema. Allah ya yi wa Annabi Ibrahim da iyalansa albarka. Waja'alnahum a'immatan, duk Annabi Ibrahim ɗin da ƴaƴansa annabawan da jikokinsa da tattaɓa kunnensa, muka sanya su jagorori. A'immatan shine jagorori, plural ne na imam. Imam shine jagora, a'imma shine jagorori. Annabi Ibrahim jagora ne ga al'umma, shi ma Annabi Yaqub jagora ne ga al'umma, Annabi Yusuf jagora ne ga al'umma, Annabi Ismail jagora ne. Duk annabi da manzo jagora ne wa al'ummansa. Dukkansu jagorori ne, annabawa ne. Yahduna bi amrina, wanda suke shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici da umurninmu, in ji Allah. Da umurninmu suke umurni. Wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati, dukkansu mun musu wahayin aikata alkhairi. Wahayin da muka musu kenan, duk wani abin da ka san alkhairi, mun musu wahayi su riƙa aikata shi wa al'ummansu. Mutum ya maka nasiha alkhairi ne, ya shiryar da kai tafarki madaidaici da zai kai ka ga nasara zuwa ga aljanna alkhairi ne, ya kuɓutar da kai daga wutan jahannama alkhairi ne. Dukkansu mun musu wahayi su riƙa aikata alkhairi. Shine ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari, shine umurni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki, shine alkhairi. Wa iqamas salati, kuma mun musu wahayi ce su riƙa tsayi da sallah. Sallah fa tana da muhimmanci a rayuwa fa. Tunda muka fara karatun nan daga Suratu Maryam, za ka ga Allah yana soka sallah cikin manya-manyan ayyukan da yake horon annabawa su yi riko da su. Kun ga Annabi Ismail can da muka karanta, aka ce wa innahu kana rasulan nabiyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiyan. Sannan gashi nan fi'ilar salati, sallah, sallah, sallah. Ko da sallan su ba irin namu ba ne. As-salatu lughatan, su sallan a literal meaning ake nufi, wato yawaita addu'a, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum ta'malun. Wato addu'ar su a Ka'aba in suka zo, tafi ne kawai suke yi da fito. To wannan sallah kenan, wato a luga, ma'anar luga. Amma sallah a musulunci yadda ta zo bayan musulunci shine wannan physical movement da ake yi a aikace, a yi ruku'i, a tashi, a yi sallama, a yi menene. To wannan sallan babu shakka za mu ga yana daga cikin manya-manyan ayyukan da Allah yake yawan ambato cewa ya ba wa annabawa da manzanni a riƙa kulawa da su. Wa ita zakati, da ba da zakka. Idan ka kalli sallah da zakka, To, wato haƙƙi ne na ɓangarori guda biyu. In ka tsaye da sallah, ka ba wa Allah mahalicci haƙƙinsa. Idan kuma zakka, to ka ba wa bayin Allah haƙƙinsu da Allah ya ce a riƙa ba su. Yawwa, nan ka taɓa ɓangaren mahalicci, nan kuma ɓangaren abin halitta. Wa kanu lana abidina, Allah ce kuma lalle lalle masu yawan bauta ne a gare mu, in ji Allah. Suna yawan bauta mana, in ji Allah. Na'am.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a walutan, haka nan Annabi Lut alaihi salam, atainahu hukman, shi ma mun bashi annabci da manzanci, wa ilman, mun bashi ilimi irin na annabawa. Wa najji, muka tura shi zuwa ga mutanen Sadum, wato masu aikata sana'ar liwaɗi, cewa su daina wannan, ba harka ba ce, an saba wa Allah. Da suka ƙi, yayin da azaba ta zo na halakar da su, wa najjainahu, sai muka tseratar da shi, muka kuɓutar da shi, min alƙaryati allati kanat ta'malul khaba'ith, daga wannan garin da suke aikata wannan ƙazantar. Allah ya kira ta alkhaba'ith, ƙazanta. Liwaɗi ƙazanta ne, liwaɗi datti ne. Muka to duk alƙaryan garin ƙasan abin da suke aikata kenan, iya eriyan da aka aiki Annabi Lut alaihi salam. To yayin da halakarwa ta Allah, su ma bayan an musu wa'azi, an yi, an yi, an yi, sun ƙi. To Allah ya ce da azabar mu ta zo, sai muka tsame shi da waɗanda suka yi imani da shi, muka tseratar da su daga wannan ƙazamar alƙaryar. Nahum kanu, lalle sun kasance bisa waɗannan aika-aikan da suke yi, ƙauma sau'in, wato mutane ne mugaye, bijirarru, masu yawaita saɓo, fasiki na kuma fasikai, in ji Allah. Wa adkhalnahu fi rahmatina, sai muka sanya shi cikin rahamarmu, ita ce cikin waɗanda aka kuɓutar da su, aka abin a cikin wanda muka musu rahama da manzanci da annabci. Innahu minas salihina, ya ce lalle Annabi Lut, in ji Allah, mutumin ƙwarai ne, yana daga cikin mutane na ƙwarai, mutane na kirki. Wa Nuhan, haka nan ma Annabi Nuhu, idh nada min qablu, yayin da ya roƙi Allah, min qablu, kafin Annabi Ibrahim.
Ya yi wannan addu'ar domin Annabi Nuhu shine farkon manzo da aka aiko zuwa ga mutane. Walaƙad auhaina ilaika wa ila Nuhin wa ila Nuhin walladhina min ba'dihi. Annabi Nuhu shine farko farko farkon manzannin da Allah ya aiko bayan mutane da suka bauɗe daga tafarkin Annabi Adam alaihi salam. To shi ma mun aike shi, falabisa fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama. Ya zauna cikin mutanensa tsawon shekara 950, shekara 1000 babu 50. Ya zauna yana ta da'awa, yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, mutane su daina shirka. Duba, shekara 100 yana bugawa, 200 yana buga, 300, 400, 500, shida, bakwai, takwas, tara, 50, wa'azi kullum sai ya fita. Kuma wa'azi sosai yake yi, domin ya ce inni da autu qaumi lailan wa naharan, dare da rana sai ya fita da'awa, dare da rana yake wa'azi. Walam yazidhum du'a'iya illa firara. Inni asrartu lahum wa a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Sannan kuma zai je ya yi wa'azin a sirrance, zai zo har gida ya kira ka, ya zauna da kai a falo, kai da shi, ya muku wa'azi a sirrance. Wa a'lantu kuma ya kira mutane in public gaba ɗaya, ya bi mutane a sirrance. Kuma wannan aikin dare da rana yake yin shi, sannan kuma har na tsawon shekara 950. Mutanen nan wallahi ina jin wanda suka yi imani da Annabi Nuhu dai ba su wuce ƙwaya 10 ba ko bakwai. Ina fata an gane ko? To haka daga baya fa abu yaƙi, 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 sai Annabi Nuhu ya cire tsammani. Da'a rabbahu, ya roƙi Ubangiji, sai ya ce inni maghlubun fantasir. Ya Allah, an fi ƙarfi na, waɗannan mutane sun fi ƙarfi na. Fantasir, ya Allah, gudunmawanka nike jira, ya Allah, a kawo mun ɗauki, a kawo mun gudunmawa. Cikin abin da ya roƙi Allah ya masa, ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah, na roƙe ka, ya Allah, kar ka bar ka saukar da azaba da bala'i wanda ba zai bar gidan kafiri ɗaya a doron ƙasa yana existing ba. Ka gama da shi, ya Allah. Duk inda kafiri ke ka ya ce har ƙananan yaran, har ƙananan yaran, ko yau aka haifi jariri ya tafi kawai, domin innaka in tazarhum, in dai har ka bar ɗaya daga cikinsu, la yalidu illa fajiran kafar, duk abin da za su haifa fajirai ne kawai, kafirai. Shi ya ɗaya bai tsammani ma, ya ce har wanda za a haifan ma kawai fajirai ne kawai. Ina fata an gane ko? Addu'ar da ya yi kenan. Allah ya ce mu kuma fastajabna lahu, muka amsa masa, muka amsa masa abin da ya roƙan. Fanajjainahu, sai muka tseratar da shi yayin da azabar mu ta ruwan tufana ya zo. Daga lokacin da Allah ya ce na amsa maka, ya ce wasna'il fulka bi a'yunina, je ka fara ƙera kwale-kwale, jirgin ruwa, bi a'yunina, ka yi shi akan idonmu muna monitoring, in ji Allah. Annabi Nuhu ya je ya fara ƙera jirgin ruwa, ya je ya fara ƙera jirgin ruwa, ya shiga daji ya yanko wannan bishiyan, ya faskare shi, ya tsaga shi, ya goge shi, ya fidda planki mai kyau, ya riƙa har haɗawa, ya haɗa, ya buga da ƙusa. Shine zatu alwahin wa dusur. Jirgin nashi an yi shi ne da planki na katako, wa dusur shine ƙusoshi, ƙusa, a buga wannan, a buga wannan katakon, a haɗa da wannan. Annabi Nuhu ya shagaltu da umarnin Allah. Sai su ‘yan izgilin suka ga kwana biyu ba sa ganin Annabi Nuhu. Wancan wa'azin da ya da umarnin Allah ne. Yanzu kuma Allah ya karkatar da umarnin, ya ce ya bar su haka, ya koma ƙera menene? Jirgin ruwa. Suka gan shi kwana biyu baya wa'azi, ba su san can da da yake yi ba umarnin Allah ya bi. Yanzu da ya daina ya koma ƙera jirgin ruwa, shi ma wani umarnin Allah ya bi. Suka kasan mutum idan ana tsokanan mahaukaci yana wuce, ana tsokanan shi, yana jifan ku, yana dukan ku, yara Idan an kwana biyu ba a gan shi ba, ba a jin daɗi, duk da cewa ya zabga ma bulala jiya ka yi ta ihu, amma he kaga kawai akwai ka samu wajen dai ɗan wasa da nishaɗi da wajen ɗebe kewa. Suka ce, "Wai ina ustaz kwana biyu ne?" Ba wai fa don daɗin wa'azin ake ji ba, a'a, an kwana biyu ba a yi taƙala ba, an kwana biyu ba a yi taƙala ba, ba a more ba. Ina ustaz ne? Aka ce, "Ai ustaz kwana biyu ba mu gan shi ba." Wani ce, "Ai yana cikin forest ɗina yana ƙera jirgin ruwa." Jirgin ruwa? Kafinta ya koma. Waɗansu sai suka yi believing cewa allolinsu ne suka tsine mai. Suka abun nan. Wato yin wannan ɗin malalacewa ne. Ya ce, "Haba, mun san wannan ba zai ƙare lafiya ba fa. Ba zai ƙare lafiya ba. Ha, sana'an kafinta ya koma. To banda shi ustaz da wannan sana'ar ya kama right from the beginning, ina za a riƙa samun sa'unsa tsakaninmu da shi? Eh? Ta ina yake tana ya ce, mu je mu gaishe shi da Allah. Za a je tsokana, da shi yake bin su suna takala, yanzu kuma za su je kuma su abin nan. Sai a je a leƙa a ce, "Ah, salamu alaikum, karamakallah. Sanda aiki, masha Allah. A'a, iko Allah, kafinta aka koma?" Ina fata an gane. Ya gane ai takala ne. Yace, "In taskharu minna, in kun zo ne don ku mun izgili, wallahi fa inna naskharu minkum kama taskharun. Very soon, ni ma sai na muku izgili da dariya da gwalo yanda kuke mun, ni ma zan rama very, very soon. Ina fata an gane ko? Shine Allah ya ce, "Wasna'il fulka bi a'yunina," je ka riƙa ƙera kwale-kwale, ƙatoton jirgin ruwa da sa idonmu, in ji Allah. Ya gama shi fes yanda ake so. Allah ya ce, "To, zan nuna maka wata alama, wa farat tannuru." Idan kaga inda ake girki, tukuba ko? Yawwa. Na tannur. In kaga ruwa ya fara bullowa ta ƙasa yana naso, a ta ƙasa yana naso, to alama ce na cewa je ka yi shiri kawai ka hau jirgin ruwan nan. Duk wani mai binka mai yin imani da kai, ku shiga jirgin. Sannan duk wata halitta da ka sani, ka ɗauki menene? Aure. Aure bibbiyu, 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 ka ɗauki zakara da kaza ka sa, akuya da tinkiya da rago, akuya da bunsuru taure ka sa, rago da tinkiya ka sa, saniya da sa ka sa, tattabara da tattabariya na baru, to tattabara da baru ka sa. Min kullin zaujeni, duk wani abin da ka sani, ka ɗau aure namiji da mace ka sa, domin Allah zai swapping duniyan, zai share su ne gaba ɗaya. To waɗannan da aka sa da su ne za a zo a sake dashe kuma a doron ƙasan daga baya. Shi yasa Allah yake ce, "Ula'ika min zurriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyati Ibrahim." Haka ne, zuriyar Annabi Adam da waɗanda muka ɗauka a jirgin nan tare da Annabi Nuh. To lokaci da ya zo fa, na'am, Allah ya umurci sama ya ce duk ruwanta ta saukar da ruwa, ta buɗe ƙofofin ruwa gaba ɗaya. Ya umurci ƙasa ma daga ƙasa ya ce duk wata ƙofar ruwa kawai a feso shi sama. Ruwa ta sama ta ƙasa kawai. He ga jirgi yana ɗaga, yana ɗaga akan ruwa, yana ɗaga akan ruwa, sai ga su nan suna ta kallon waɗannan kafiran ta window suna, "Salamu alaikum." Irin yadda da suke mai, injini ne fa wannan. Ina fata an gane ko? Domin dama ya ce zai rama. Eh, zai rama. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun? Dama ya ce in kun zo mun izgili, ni ma zan muku izgili. Zan rama sakamakon izgilin da kuka mun. Shine ruwa yana haɗe su, suna ta kallo daga jirgin. Suna ta kallon su, suna musu haka. Za su zo su kama, ina jirgi yayi sama. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi, fanajjainahu, haka nan muka kuɓutar da shi, wa ahlahu, nan ahlahu waɗanda suka yi imani da shi, da mumunai da suka yi imani da shi, ya haɗa hadda matan shi in akwai. Minal karbil azim, daga irin wannan babban baƙin ciki da ya shafi duniya, shine na halakar da al'umma, muka tseratar da shi. Wa nasarnahu, muka taimaka masa, muka kare shi, minal qaumin ladhina kazzabu bi ayatina, Daga waɗannan mutane mushrikai ɗin nan da suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum, Allah ce lallai waɗannan mutanen da muka gama da su, kanu, sun kasance a rayuwarsu ta duniya, ƙauma sau'in, wato al'umma ce maɓarnata, al'umma ce mai saɓa wa Allah. Fa aghraqnahum, Allah ce muka halakar da su a cikin ruwa, ajma'ina, gaba ɗayansu, babu wanda muka rage, babu wanda muka rage. Yanda aka halaka mu al'umma biyu ne Allah ya halakar, daga ciki akwai Fir'auna, shine ruwa ne ajalinsa da dukkan jama'ansa, shi ma wannan ruwa ne ajalinsu. Na'am. To alhamdulillahi, a lokacin amsa tambayoyi yayi, za mu tashi akan mutanen annabi, sai kuma sai Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Ina fata an gane. Duk waɗannan kissoshin ana faɗa wa annabi su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shine annabin ƙarshe. Ana kan ja masa kissan annabawa ɗaya bayan ɗaya da mutanensa, yanda ya yi gwagwarmaya, annabawan suka yi ta fafatawa da su har aka kai ga halakar da su, su kuma annabawan da jama'ar su aka tseratar da su. A kana wannan annabi episode by episode, haka, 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 domin annabi ya sake samun natsuwa da ƙwarin gwiwa cewa ko ba daɗe ko ba jima, shi ɗin da mabiyansa sai sun samu nasara su ma akan dandazon kafirai irin su Abu Lahab, su Abu Jahal da makamantansu. Wannan kissan tana ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Ko kai da kake wa'azi, in an tsangwame ka, in ka ji waɗannan ayoyin, ya kake ji? Sai ka ji ka ɗan samu wani ƙarfi, sai ka riƙa ji Allah yana tare da kai fa. Allahn da ya ma waɗancan haka yana tare da duk mai kira. Kaga sai ka ji daɗi, sai ka ji daɗi insha Allah. Allah mana muwafaka. Barakallahu fi. Bari mu koma wajen amsa tambayoyi. To tambayoyinmu na yau ga su kamar haka. Tambaya ta farko tana ce, "Assalamu alaikum, Allah jiƙan iyayenmu malam. Ƙarin bayani, idan aka kashe ɗan ta'adda, ka ce Allah ya ƙara nauyin, idan aka kashe ɗan ta'adda ka ce Allah ƙara nauyin ƙasa, wannan addu'a ta yi?" Ina fata an gane. Tambaya ta biyu tana ce, "Malam, ina roƙon a yi ma iyayena addu'a, Allah ya ji kansu da rahama." Ina fata an gane. To idan aka kashe ɗan ta'adda ko aka kashe mugu ko kafiri ya mutu ko wani masharranci, shi kenan ai, tunda ya mutu ya je yana gamuwa da sakamakonsa ai. Ko ka ce Allah ƙara nauyin ƙasa ko ba abin nan ba, to ni nauyin ƙasan ne ban gane ba. Ina fata, na kabari kenan? Na'am? Ta ƙara danne shi. Na'am? Mun san addu'a ce dai in general kawai, wato Allah ya ƙara masa a sakayyan abin da ya yi ko Allah ninninka masa. To wannan addu'a ga azzalumi ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, ya cuci jama'a, ba wani abu ba ne. Idan mutum ya addu'a ga azzalumi wanda aka yayi ta zalunci, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana mummunan kalamai ga wani sai wanda aka zalunta. Idan ya furta, yana da haƙƙi ya furta domin an zalunce shi. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana ce, "La tasubbul amwata," ku daina zagin matattu kawai, tunda already sun gamu da sun mutu din, suna can suna ɗanɗanan sakamakon abin da suka aikata, ku bar su su yi da sakamakon kawai, shikenan, shikenan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am, ko muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kan iyayenka ya musu albarka. Allah Ubangiji ya haɗa ka da su lami lafiya a gobe kiyama. Allah in kuma suna da rai, Allah Ubangiji ya sa a gama da su lami lafiya. Ka riƙa yawaita musu addu'a, "Allahumma ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghiran." Allah ka ji kan iyayena ka musu rahama kamar yadda suka ɗauki ɗawainiya ta tun ina ƙarami suka tausaya mu. Ana musu addu'ar, wannan addu'ar suna raye, haka itan ake bayan sun mutu. Ina fata an gane ko? Sai a riƙa musu sadaqatul jariya idan akwai, ko naira 100 kai sadaka da shi, ko naira 1000 kace 500 na baba na mama, duka iri waɗannan a riƙa sanya su a ciki, a riƙa sanya su a ciki. Ko dabino ka sayo a nan kulli ɗaya ka na buɗe baki, ka ce, "Ya Allah, da ni da iyalaina da su baba," duka a raba. Allah ne ya san yadda zai raba ƙwayan, ya ba ma kowa ladan sakamakon wannan dabino, insha Allahu. Sai takarda ta biyu tana ce, "Assalamu alaikum." Ita ma tambayoyi biyu ne.
Don Allah malam, menene matsayin bashin NEPA da ake bin mamaci, duk da cewa duk wata yana biyan 50% na bill nasa? Wato kamar yadda na fahimta dai, bashin ya taru masa ko? Bashin ya taru masa, sai NEPA ta ce to ya biya 50% na abin da ake bin shi na wannan bashin. To yana cikin biya, yana cikin biya, yana cikin biya, yanzu ya rasu bai gama biyan wannan 50% ɗin ba. To ya za a yi? Ba na gidan da kuke yi ke biya ba? Ko ba na gidan da ake ba ne? ‘Ya'yan sai su ci gaba da biya ai. Ha? Gidan da yake ne da ‘ya'yansa, a yanda na fahimta, gidan da yake da ‘ya'yansa, bill yayi yawa, NEPA suka ce to ya biya 50%, sun yafe 50%. Yana cikin biya, yana cikin biya, ya mutu ya bar muku gidan. Yanzu kuna tambaya ya za a yi. To idan ya bar dukiya na gado, sai a ɗebo a biya NEPAn. Dama min ba'adi wasiyatin tusuna biha aw dainin. Dama idan mutum ya mutu ana fara gabatar da biyan bashi, sai wasiya, abin da ya rage a biya. Idan bashin ya cinye kuɗin da aka bari, sai ku tashi ku kakkaɓe riganku, dama ba ku tara ba, sai ku yi gaba. Yawa, shi a biya masa. Idan ma wani ya rage da ba a gama biya ba, ku ƴaƴan za ku gama biya masa, za ku gama biya masa. To yanzu ku duba fa, ya bar musu gidan, ya mutu ya bar musu gidan, su ne magada, amma kuma suna complain baba bai gama biyan bashin ba, kuma su ne. To abu ɗayan abu biyu ne zai faru. Tunda ya mutu shi ya gama inda ya tsaya biya, ko ku biya ku zauna a gidan da NEPA, ko ku ƙi ku ce ba za ku biya, NEPA ta zo ta cire. Shikenan. Dama ai ku ya barwa gidan yanzu, ku ya barwa gidan. Ina fata an gane ko? To dama bashin ai ba na wani ya ɗauko ba, na shi karan kansa, ai na gidan ne, kuma ku ya barwa gidan, sai ku ci gaba da biya, ku ci gaba da biya. In ba haka ba shikenan, ko ku fasa NEPA ta zo ta cire wutan, shikenan. Ko kuma in babu waɗansu kuɗi sai a sai da gidan, sai a biya NEPA abin da ya rage, sai ku je ku sayi abin da ya sauƙaƙa da dole. Tunda ba kwa son wutan, ko kuma in kuna son gidan sai ku zaɓi ɗaya, haka za a yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta biyu tana ce kuɗin pension ya shiga account na mamaci. Iyalansa sun yi ƙoƙarin dakatarwa amma bai yiwu ba. Shin ya halasta iyalan su ci wannan kuɗin? To idan mutum ya mutu, kuɗin pension suna ta shigowa na mamacin. To kuma sun je sun kai report, sun dakatar, sun ce kuɗin dai ba su dakatu ba, suna ta zuwa, kuɗin suna ta zuwa. To kaga wannan kuɗin da babanku ne, kuɗin babanku ne wanda kuke gada, amma kun san sun tsaya. Daga lokacin da suka tsaya, kuka san an biya dukkan baba haƙƙinsa. Waɗannan kuɗin da suke ta shigowa ɗin nan, saboda tsantseni ya kamata ku tara su gefe, ku yi wani sadakatul jariya da shi, ko ku yi wani aiki, ku rabu da su, kar ku taɓa su. Domin idan kuka mai da su ma aljihun wani za su shiga. Gara ku kai su gidan marayu, ko ku tona borehole da shi, ko ku yi wani abu da shi. Ku kun kuɓuta daga kuɗin shubuha. Domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Yawwa, kaga kuɗin akwai shubuha a ciki, sai ku rabu da su ta hanyar a kai su a yi aiwatar da su a wani aiki daban wanda zai amfani al'umma domin rabuwa da su. Ina fata an gane. Allah Ubangiji mana muwafaka ya kare mu. Sai tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani da ikhlasi, ya saka da gidan aljanna, Allahumma amin. Malam, na tashi na ga mahaifina sun rabu da mahaifiyata. Tun ina ƙarami mahaifiyata take kulawa da karatun addini na har na haddace Alƙur'ani. Mahaifina kuma ya taimaka mini na yi karatun zamani. Kai, alhamdulillahi. Amma malam, mahaifina baya son ina zuwa Kusa da mahaifiyata. Ni kam akwai nakan saci jiki ina tafiya wurinta, kuma idan ya gane yana yawan fushi da ni. Malam, ina fama da damuwa akan hakan, musamman cikin wannan wata mai alfarma. Ina kyautata masa bakin gwargwado, iya gwargwado, amma baya gani. Shin malam, menene mafita game da hakan? Kuma malam, a sanya ni cikin addu'a, Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninmu da mahaifiyata. A mutumiyar kirki ce, ba zan iya jure rashin ganinta ba. Eh to, wannan baya halatta ka yi wa mahaifinka ɗa'a akan wannan yanke zumuncin da Allah ya ce a sada. Yes. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mahaifiyata da mahaifina wane ne ya cancanta in ba wa haƙƙi? Ya ce mahaifiyarka za ka kyautatawa. Sai ya ce sai bayan tafa, ya ce mahaifiyarka, bayan tafa mahaifiyarka. Sau nawa? Sai ya ce bayan tafa, sai ya ce mahaifinka. Kaga mahaifiyarka ita tafi ɗaukan ɗawainiya da kai, domin zama a mahaifanta na wata 9, ba ta iya bacci, ba ta iya zama, ba ta iya tsayuwa, ba ta saboda ɗaukan ga ta yi wahanan ala wahanin, wahala, rauni kan rauni. Sannan a zo garin haifanka kuma watan ma sai an sa aska an tsaga cikin an fidda kai. Sannan ta zauna zaman shayar da kai nono shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a. Sannan ta maka ɗawainiya, babu kamar mahaifiya. Allah saka wa iyaye maza, su ne suke supplying, amma ɗawainiya da kulawa babu kamar mahaifiya. Sannan a girma a ce wannan da ka zauna a mahaifanta kuma wai shi baba ya ce baya son ya ganka, wannan ya shiga hurumin Allah. Baba, ka yi kuskure, ka yi kuskure. Allah ya ce a girmama ku, a daraja ku, ku iyaye ne, amma kuma ba za ku ja ‘ya'yanku zuwa ga kuma saɓa wa Allah a bi ku ba. Na'am, ba zai taɓa yiwa ba. Wala ya hillu lahu an wannan ba a yi wa mutum biyayya cikin abun da ya saɓa wa Allah. Saboda haka ka je wajen mahaifiyarka, ka gaishe ta, ka ji buƙatunta da damuwanta, ka kyautata mata, ka mata duk abin da take so, ka zo wajen babanka kana balancing. Wannan shine. Ko ya ce zai ma baki, ko ya yi fushi da kai, ko ya yi kaza, ba abin da zai same ka. Shi ma ya shiga hurumin Allah ne, ya shiga hurumin Allah ne. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum? Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Manzo Allah, Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunci na mahaifa, ni kuma zan yanke shi daga rahamata, ita ce aljanna. Saboda haka baba ya yi kuskure a nan, ya yi kuskure a nan. Allah ji kan iyayenmu ya yarda da su. Wani sa'i saboda suna ganin an ba su fawa a kan ‘ya'ya, an nuna cewa aljannan ‘ya'ya tana ƙarƙashin ƙafansu, sai kaga kuma suna shiga hurumin Allah wajen musguna wa ‘ya'yansu da cin zarafinsu. Wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. Komai ana yin shi daidai limit. An ce kar a shiga huruminka, to kai ma baba kar ka shiga hurumin Allah, kar ka shiga hurumin Allah, ba za a taɓa maka biyayya ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Akwai wanda suka yi a ta'artabu da ɗan shi, wai bai yadda da gemun da yake ajiyewa ba, ya aske, in ba haka ba zai la'ance shi. Sai la'anar hai ta kamu don kai sunnan manzo Allah. Eh? Yana zuwa sallace bai yadda ba ya riƙa fita mai yana buɗe mai gidda asuba, zai la'ance shi, ya daina zuwa, ya riƙa yi a cikin ɗaki. Sai la'anar ta kama shi. Faɗa. To irin waɗannan abubuwan iyaye su riƙa ganewa cewa suna da limit su ma karan kansu, inda hurumin Allah da iyakokin Allah, ba za su riƙa sa ‘ya'yansu suna keta haddin Allah da hurumin Allah don su an ce musu su iyaye ne, da sun tsina mutum yanzu zai kamu. Akwai inda ka yi ta tsina ba zai kamu ba, ba zai kamu ba. Akwai wani sahabi, Allah ubin yadda da shi, na manta sunan shi, a yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ta zo ta ce idan bai bar annabi ba Bai bijirewa annabi ba, bai kafirce annabi, za ta tsaya a rana har mutuwa ya ɗauke ta. Irin zafin ranar Makka na ta fita, wai ta yi alwashi. Ya ce, "Mama, a shiga inuwa, a shiga inuwa kawai. Raba ni da manzan Allah wai don karki mutu, wallahi ba zai yiwu ba."
Mus'ab bin Umair.
Na?
Mus'ab.
Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair. Wai ta yi alwashi ita ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba, kuma kullum in ana kwala rana za ta fita ta tsaya a kai. Duk garin Makka ana kallanta, a riƙa zagin shi, a ce, "Kai, Allah wadaranka, mahaifiyarka ka mai da ita haka, mahaifiyar da ta haife ka." Ce, "Baba, kin ka sharaɗin da ba zai yiwu ba kawai, da kin koma inuwa a sasanta, amma in bar annabi imani in yi ridda don ke za ki zauna a rana." Ya ce, "To, gara ki koma inuwa, in ba haka ba wannan iyani kalma ta kenan." Ina fata an gane. To akwai wani limit da iyaye suke wucewa. Ko ya sanya wa ɗa ƙahon zuƙa, ko ya sanya ma matan shi ƙahon zuƙa kawai, kai ka rabu da ita haka siddan babu abin da ya yi. Wai ya rabu da ita ta bar 'ya'yan da suka haifa stranded. Wani sa'i he kaga iyaye ba sa kyautawa. An ce a muku biyayya matuƙa bayan haƙƙin Allah sai naku, to kuma kuna da iyaka inda ba za ku keta haddin Allah ba. Allah Ubangiji ya raba ka da su lami lafiya. Baba ya gane wannan da kyau, ya taɓa haƙƙin Allah da hurumin Allah. Allah kuma ya daidaita su. Ina jin sai takarda ta ƙarshe tana ce, "Assalamu alaikum malam, wallahi ina son ka domin Allah, Allah ya so ka bisa abin da ka so ni domin shi, kuma ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ina da tambaya kamar haka: zama da ake yi lokacin sallan tarawihi, wato don hutawa da ake yi bayan raka'a huɗu, sunna ne? To daga ƙarshe ina roƙon malam da 'yan uwa musulmi a su sa mai dauta, wato yassa kenan, ka san turanci an saba da shi, wato su sa ‘yata a addu'a, Allah ya ba ta miji na gari mai addini kuma ahlus sunna. Allah ya saka da alkhairi, Allahumma amin. Malam, na yi murna ƙwarai da gaske bisa abin da ka so ni da shi, Allah ya soka a kai da abin da ka so ni a kai. Zama da ake a huta a sallan dare tarawihi, wannan sunna ce. Shi yasa aka kira sallan ma tarawihi daga istiraha. Tarawihi din na ai shine dan huta wanda ake yi, a yi a huta a tashi, sai sa aka kira shi tarawihi. Kasance kuma sallan an yi ta bayan sallan sauke, bayan sallan isha, sai aka kira ta qiyamul laili. Shi kuma kiran shi tahajjudi da ake ba sai da kai bacci ka tashi ka yi shi. Saboda haka da tarawihi da qiyamul laili da tahajjudi dukkan su abubuwa ɗaya ne. Dukkan su tahajjudi don sai da aka yi bacci aka tashi aka yi nafila. Wanda kuma bai son ya tashi in yi baccin sai ya yi ta a farkon dare, shine qiyamul laili. Dan hutawa da ake, an gaji da tsayuwa, an huta, a dan zauna a huta kaɗan, sai aka kira shi tarawihi, dan hutawa da ake yi. Ina fata an gane ko? Ku riƙa sallan tarawihin nan, ku riƙa sallan tahajjudin nan, ku samu lada. Kada ku bar lada ta wuce ku. Akwai waɗansu masu fitowa suna huɗu ba bidi'a ne, wai wannan sallan ma bidi'a ne. Bidi'a, bidi'a. Ba wai ni ba na ra'ayi ba, ba zan yi ba. Mun ji sallah ta farilla da aka wajabta maka dai salloli guda biyar ne, amma sauran nan duka ba mai tambayan ka gobe kiyama ba ka yi ba. In baka da ra'ayi ba za ka yi ba, to kada ka yadda ka yi condemning ɗin shi ka ce ba musulunci ba ne. Ina mamaki irin abubuwa da suke faruwa yanzu a social media. A social media. Waf'alul khaira, ku yi sallah. Salatul laili mathna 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 mathna, fa idha khashiya ahadukum subha falyutir. Sallan dare raka'a bibbiyu bibbiyu, idan ɗaya ji tsoron fitowan alfijir yayi witiri. Wannan sallan a masallaci manzo ya sunyanta ta. Sayyidina Umar ya zo ya ƙarfafa sunnar, ya raya ta, ya haɗa sahabai bayan limami ɗaya. Bayan limami ɗaya. Saboda haka waɗansu abubuwa na alkhairi, malam, ku riƙa aikata su. Tun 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 fil azal an san su, tabbatattu ne. Muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah ya raba mu da ulama usu'i. Allah Ubangiji ya kare mu, ya sa mu gama da duniya lami lafiya.
Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Wallahi kullun cikin addu'an ku ku riƙa dukufa kuna roƙon Allah, ya Allah, duk inda gaskiya take gaskiya, Allah ka nuna mun ita, ka bayyana mun ita, kuma ka bani ikon bi. Wa arinal batila batilan, ka nuna mana ya Allah duk inda ƙarya take, mu ga alamanta, mu gano ta, kuma ka ba mu ikon nisantanta. Ya rabbal alamina, ku riƙa yin waɗannan addu'o'in sosai, domin yanzu wani irin zamani ne da manzon Allah ya daɗe yana ba mu labarinsa, ya ce man ya ish minkum, wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa a cikinku, fasa yara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani da hayaniya daban-daban kawai. Ka fito yau a kaɗa ka ta nan kamar table tennis kawai, in an buga ka ta nan kai tsalle ka dira ka can, kana ganin can ne tsira, sai ka ji an bugo ka an maida kai nan ɗin. Haka za a yi, haka za a yi. Ya ce fa alaikum bi sunnati, ya ce mafita a irin wannan lokutan shine lizimtan sunnata da riƙo da ita, wa sunnatul khulafa'ir rashidina, da sunnan khalifofina ɗin nan shiryayyu masu shiryarwa, abdu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da ita da ƙarfin gaske yadda kuke riƙe ƙashi ko wani abu da turamen ku baya kuɓucewa. Allah ubangi ya tsare mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.